Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sababbin videos.
Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bayani yanda za ku yi wrapper hand, ko a ce ya zama ce ba hannu ne kamar hannun. To kamar yadda kuke gani a farkon wannan bidiyo, da kuke ganin hotonsa a farkon wannan bidiyo, kamar single peplum, single wrapper ne wannan hannu na chiffon da aka yi a baya. To amma mai hawa uku, yadda aka yi style ɗin nan hawa uku. Da farko, idan wannan shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin namu mai albarka, so muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a yi mana liking, kuma a yi comment, a mana comment, saboda wannan zai ƙara mu ƙarfin gwiwa mu gane cewa shin kuna jin daɗi da wannan bidiyon da muke yi ko kuma ya aka san haka ne. Mu ga comment ɗinmu ya yi yawa, like ɗinmu sun yi yawa, idan haka kuna jin daɗi da wannan bidiyon da muke yi. Sannan muna da online training da muke koyarwa a WhatsApp group da kuma Telegram. Wanda bai son koyi ɗinki daga farko zai iya neman mu a lambar wayar mu 07063797571. Mai son ƙwarewa ma zai iya neman a wannan namba. Sannan mai son shi koyi yadda ake ƙirƙirar style, ko kuma ƙila wanda ke so ya samu bidiyoyinmu, suna nan da yawa, sama da guda 200 a cikin Telegram group ɗinmu da kuma YouTube. To sai a neme mu a kan wanda lamba ta mu ɗin dai. So wannan hannu da zan yi, zan yi amfani da misali yanzu ga atamfa ta daga ɗiba, ban ɗiba atamfar ba, amma zan ɗiba da kuna gani. Zan buɗe atamfar kamar haka kenan, kun gani ko? Kamar haka zan buɗe atamfar, zan auna, ya danganta da wa za a yi ma hannun. Hannun tsawonsa akalla sai kai inci 20. To yanzu zan ɗibi kamar atamfa kamar haka, zan ɗibi kamar inci 27 gida biyu. Wannan inci 27 ɗin gida biyu na ɗiba, sai in ninka shi, shi zama gida biyu. 27 inches times 2 shi zan ɗiba. Hannun idan mun kalle sa, za mu ga hannun kamar hawa biyu ne ko kamar hawa uku ne, saboda bakilas ɗin da aka sa masa hawa uku ne. To amma kila idan aka ce a yi amfani da atamfa complete hawa uku ɗin, to kila ma ba ɗan kwali. To za mu yi hannun hawa biyu, amma hawa na uku kawai za mu saka net ɗin ne, za mu saka satin bakilas ɗin ne, sai ya zama ya yi covering ɗin wancan, ya zama kamar hawa uku kenan. To yanzu zan yanke wannan 27 inches times 2 ɗin. Wa alaikum salam. Yawwa, kun ga bayan na cire wannan 27 ɗin gida biyu, to yanzu kai tsaye zan yanka naɗa shi na iya yankan hijab. Sometimes ina yawan bayan cikin group cewa yadda ake yankan hijab. Kun kai misali yanzu atamfar na haka, kawai zan ɗauke ta kamar haka, kamar haka. Kun gani ko? Kun ga wannan shi ne ɗiya ta yankan hijabi. Kun gani ko? Ɗiya ta yankan hijab. To yanzu za a zo a yi mana round kamar dai za a yanka hijab. Yawa, za a zo a yi mishi round kamar za a yanka hijab. Idan ake round ɗin, kun ga za a aza tip daga nan ƙarshe, za a aza tip abinda a tsawon nan ƙarshen 27, To haka za a bi shi round zuwa 27 ɗinsa baki ɗaya, kuma kamar haka. A sa alli, a yi alamar ya daidai 27, nan ma a yi alamar 27. To kun ga, kun gani ko? To sai a zo a yanke. To kun ga wannan shine hawa ɗaya, babban hawan na ƙasa kenan, babban hawan na ƙasa. Bayan nan sai a zo a cire tsawon hannu. Tsawon hannu mun sani cewa dukkanin tsawon mafi yawan mata tsawon hannu su 22 ne ko 23. To za a sa bakin les, za a cire misali kamar inci 3, wanda shi ne bakin les ɗin kamar haka kenan. Sai a auna. Kuma ga tsawon hannunmu nan, za mu sa shi 23 ko 22, za mu sa shi 22 saboda wanda zan ga ɗinki bust ɗinta 20 ne, waist ɗinta 17. To zai amfani da tsawon hannu 22 ko 22 and half. Ga shi nan. Za a yanka armpit misali kamar haka kawai za a kwatanta hamata. Kun gani ko? Wannan shine hamata. Yawa, kun ga hamata ko? To bayan nan za a zo, ba wai haka kawai za a bar hannu ne faɗinsa complete haka ba, za a ɗan mai shape kamar daga nan a rufe shape zuwa haka, sai a fita a ɗan rage faɗi misali kamar haka, kamar haka. Kun ga na rage wannan faɗi ko? To mun yi wani bidiyo kwanaki a hannu irin mai shape ɗin wannan ko, wanda amma shi wannan hannu mun kai ba irin wanga wannan, shi wancan kawai kyalle da aka ɗiba, shi kuma wanga zai kama shakin. To wannan hawa ɗaya kenan. Yanzu sai hawa na biyu. Hawa na biyun wanga da aka cire a wajen yanka wancan shine kawai shi ma za a ɗauko shi kamar haka shi misali, shi ma sai a naɗa shi na yankan hijab. Kun gani ko? Kamar haka shi kuma. Shi ma sai a zo a yi makasan round kamar yadda aka yi ma wancan. Misali sai a auna daga kai, kun ga gaba ɗaya tsawon shi abin nan wajen 26 ne ko? To za mu mai da gaba ɗaya hannun 26 kamar yadda aka yi wajen wancan, za a mai da hannun 26. Shi ma a zo a yanke. Yawa, to kun ga yanzu wannan shine hawa na biyu. Za mu ga cewa kamar kila wancan 26, wannan 22, kamar ba wani bambanci tsawon su ko? To sai a ɗauko wannan aza. Sai aka aza shi sai a ɗan a ba da gap misali kamar haka, a ɗan ba da tazara tsakanin shi wannan tsawonsa, to mun sa tsawonsa complete tsawonsa 20 ko? To shi kuma wannan tsawonsa zai kasance 14 inches ko kuma tsawonsa ya kasance 13 inches. To kawai sai a zo a yi kwafi. To mun shi sama, kun gani ko? So kun ga yadda ya kasance, kun gani. Yanzu wannan hawa ɗaya, wannan hawa biyu, to sai hawa uku. Hawa na uku shi kuma bayan kawai da kawai hawa na uku za a aza bakin lace ne a sama. Yanzu zan haɗa hannu guda yadda ake saka bakin lace ɗin a sama don ku gani. Zan haɗa guda ɗaya ne kawai. Bakin lace ɗin da yake kai, ni zan yi amfani da kala biyu ne. Zan yi amfani da bakin lace kala biyu. A na ƙasan zan sa milk color, a na tsakiyan zan sa yellow, A na saman kuma shi ma zan sa milk. Ko a na ƙasa zan sa yellow, a na tsakiyan zan sa milk, a na saman sai in sa mishi, zan sa mishi shi kuma. To bari dai mu gani yadda abin zai kasance. Za a buɗe wannan hannun kamar haka. Ga bakin lace da zai amfani da shi. Bakin lace da zai isa a yi wannan, ina ganin zai kai yadi 5. Yadi bakin lace yadi 5 shine zai yi wannan hannun. To kun ga shi ne haka, zama ɗin shi kawai a sama kamar haka. Za a lankwasa wannan kamar haka, a lankwasa haka kamar layi, sai a zo kawai a ɗora shi a sama. Kun gani ko? Haka za a ci gaba ɗinka shi har ƙarshe. To kun ga yanzu mun aza wannan ko? Za mu yanke shi. Kun ga yanzu mun aza hawa na farko. Kun ga yadda ya kasance. Kun gani ko? Wannan shine hawa na farko. To na ce muku na tsakiyar zan sa milk. Shi kuma wannan ƙaramin nan shi kuma shine na tsakiya. Shi kuma zan yi amfani da milk. Shi ma kun gan shi duk dai zanen su guda, amma ba kala ɗaya ba ne. Wanda ku idan kun zo yi kila za ku iya amfani da kala guda. Da yake ni kala biyu nake da shi, kuma guntaye ne. Wanda kala biyu ne su magana guda, ko wanda sai rage. To shi ma wannan yadda aka yi ma wancan, shi ma kawai haka za a yi, a zuwa ɗinka shi a sama. To kun ga wannan kenan, shi ma za a yanke. To shi ma kun gan shi ko? Kun ga wannan hawa na biyu kenan. Kun ga idan mun ɗauko wancan hannun muka ɗora a nan, kun gani shi kuma wanda muka ɗauko shi ma muka ɗora a sama, kun gani ko? To yanzu sai hawa na uku. Hawa na uku kawai za a ɗinka shi ne sama, misali kamar haka. Kun gani kamar haka. Za a bari ku za ku ɗinka shi. Ina expecting in kamar yadin ba zai ishe ni in yi complete ba. So in bai ishe ni ba kawai zan bashi a hawa biyu, amma dai ku zan muku bayani in za ku yi shi a hawa uku. Hawa na uku misali kamar haka, za a cire zare ga allura sai a ɗinka misali kamar haka. Sai a haɗa su duka biyu hawan can. Ina son layin ɗinkin ya fito mini a ƙasa. Layin ɗinkin ya fito mini a ƙasa. Shi yasa zan yi mishi haka. Layin ya fito mini sai in bi da bakin ɗin a sama. To kuma kamar kawai zan kwatanta kamar haka. Ɗinkin zai je kwaf kamar shafi yanka hannu. Kun ga na ɗinka ban sa zare ba ko? Kun ga yanzu ina duba ɗinkin da na yi gashi nan ya fito min. To akan wannan ɗinkin ne layin abin da zai biyo, sai in sa alli, in ja layin, in ja layin, layin da ne zai fito min da kyau. Kun ga wannan shine layin da na yi. To layin kawai shi kuma zan zo in mayar da shi da bakin lace kawai zan ɗinka shi sama. Kun ga shi kuma kawai zan ɗinka shi ne a sama, misali kamar haka.
Zan ɗinka shi a sama, kun gani kamar haka. So kun gan shi nan ko? To sai a zo a yanka da shi haka, kun ga yadda ya kasance. Kun ga ya koma hannu mai hawa uku kenan ko? Alhali kuma hawa biyu aka yanka. Kuma idan muka ɗauko wannan muka aza, kun gani ko? Kun ga yadda hannun ya kasance. Kun ga yadda hannun ya kasance ko? Shikenan yanzu na haɗa muku ni zan mai da shi mai hawa biyu saboda bakin ɗin ba zai ishe ni in yi duka complete hawa uku ɗin ba. To kawai zan bashi mai hawa biyu ɗinsa, amma na muku bari zan mai hawa uku ɗin. Yanzu bayan an ƙare an yanke shi, sai a buɗe shi, a buɗe wannan, ya ka buɗe sai a ɗauko wannan a ɗora a sama, a saman wannan. Kun gani ko? Yanzu kawai za a ɗora shi a sama, sai a zo a take nan, a take ya haɗe ya koma hannu guda. Kuma aka dawo da shi, kun ga yanzu ya koma hannu guda kenan ko? To kun gani yanzu shi kenan. Yanzu kawai za a ɗinke nan, sai kawai a saka hannu a riga, shi kenan an gama. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo, shine ƙarshen wannan style ɗin na hannu mai hawa, hannu mai ake hannu. Ba san sunan zan ba hannun ba. Gashi nan dai kuda kuka ganin sa. Kun gan shi hannu mai hawa uku. Kun ga wannan hawa ɗaya, wannan hawa na biyu. Shikenan. Wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar a manta da subscribe da kuma alamar ƙararrawa. Idan kun ji daɗin wannan abin da muke yi, ku yi mana liking, kuma ku yi mana sharing. Ina amsa kuma ku yi mana sharing, kuma a yi comment a comment section ɗinmu. Assalamu alaikum. Sai mun sake saurara ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.